Mace ta kashe wa namiji kuɗi. Na farko shine idan ma tana da kuɗin. Tausayi, mata Allah ya sa musu tausayi. Idan mace na jin tausayinka, ba wani abu kawai, ba dangin iya bana baba, za ta iya kashe maka kuɗi ba tare da kayi zato ba. Sai abu na gaba, unconditional love, wato idan tana son ka so na haƙiƙa, babu wani dalili, ta ji kawai tana son ka, mace za ta iya kashe maka kuɗi saboda wannan. Sai abu na gaba, sexual satisfaction, wato mace idan har kuna harkar banza da ita, idan tana gamsuwa da kai, ma'ana to wannan ma zai iya sawa ta dinga kashe maka kuɗi. Sai abu na gaba, wato future investment. Idan mace tana da wato tunanin a gaba za ta iya auren ka, ko kana da wani abu take tunani idan ta aure ka jari ne a tattare da ita, mace za ta iya kashe nata wato a kanka domin ta ga ta same ka a gaba ya zame mata jari. Haka sai a kiyaye. Wannan su ne irin alamomi ko kuma su ne dalilan da zai sa mace ta kashe wa namiji kuɗi. In ba haka ba, sai dai ta karɓi naka.